Kafin yaran da ka karatu su taho. Wannan abin da ya sa na kawo shi saboda akwai waɗansu daga cewa ba su ga wasu abubuwa musamman a wannan fanni. Ina son in ba da misali guda. Mai girma gwamna da ya ba da dama ya ce a yi wannan, ya ce a ɗauki duk wanda ya cancanta, ba sai wanda yake wani fati ba, duk wanda yake ɗan jihar Kebbi, ɗan jihar Kebbi. Ina son in ba da misali guda. Idan kika duba, za mu ga cewa ko a nan akwai 'ya'ya na 'ya'yanmu, misali ɗiyan gidan Sama'ila Ganda Honorable, suna cikin waɗanda mai girma gwamna ya ce a ɗauke su a kai su ƙasashen waje su yi karatu. Idan muka duba gehen Kangiwa, akwai ɗiyan gidan Honorable Ismaila Bui, suna daga cikin waɗanda mai girma gwamna ya aminta a kai su. Wannan na ba da misali kaɗai ne saboda a gano cewa tafiyar da mai girma gwamna yake a kanta tafiya ce domin taimaka ma al'umma da ci gaban su. Wannan idan muka ɗauka misali, idan muka ɗauka ƙarin misali, muka ɗauki makarantun da a gare mu, wato abin da adda muhimmanci, abin da adda muhimmanci, gina tana da amfani. Wanda yake da shago yana da kyau ya gina shago, amma kayan da za a shawa shago sun fi gina shagon na amfani. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda mai girma gwamna ya ambata kuma ya ba da dama aka yi, wanda yake Ci gaban al'umma ne.
Lahiya ta inganta. Amma ka gyara lalurar
Akan wannan, bisa ga ƙarshe, bisa ga abin da muka gani a wannan wuri, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu nan shugabanni. Allah ya ƙara ba su nasara bisa ga yi ma al'umma aiki, kuma shi ƙara musu jagora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jawabi kenan daga Profesa Muktar Bunza. A Injiniya Abu, kayan sautin nan ba a yi cikin babban ruwa, gaskiya akwai damuwa. Injiniya Abu, ka taimaka musu sauti ya kai ga babban ruwa, ba su ji, ba a ji. A Profesa, ka yi shara ka gaisa da mai girma gona, ka yi shara. To DJ,